Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar farko cikin watan farko shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce farkon watanni, farkon watanni, inda aka ba mu karatun Littafi Mai Tsarki yana daga Joel Sura 2 aya 23 zuwa 27. Joel Sura 2 aya 23 zuwa 27. Ya ku mutanen Sihiyona, ku yi murna, ku yi farin ciki da Ubangiji Allahnku, gama ya ba ku rayuwar farko domin shaidar gafara da ya yi muku. Ya kwararo muku da ruwan farko da na ƙarshe da yawa kamar da. Masussukai za su cika da hatsi, wurin matse ruwan inabi za su malala da ruwan inabi. Zan mayar muku da abin da kuka yi asara a shekaran da ta fara cinye amfaninku, wato dango da fara mai gaigayawa da mai cinyewa, su ne babbar runduna ta wanda na aiko muku. Yanzu za ku ci abinci a wadace ku ƙoshi, za ku yabi sunan Ubangiji Allah Allahnku, wanda ya yi muku abubuwa masu ban mamaki, ba kuma za a ƙara kunyata da mutanena ba. Ku mutanen Isra'ila za ku sani ina cikinku, ni ne kuwa Ubangiji Allahnku, ba wani kuma, ba kuma za a ƙara kunyatar da mutanena ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Fitowa Sura 12 aya 2, Fitowa Sura 12 aya 2. Wannan wata zai zama wata na farko a shekara a gare ku. Fitowa Sura 12 aya 2. Wannan wata zai zama wata na farko a shekara a gare ku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kan jawabinmu ya ce farkon watanni kashi na 1. Farkon watanni kashi na 1. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji ya taimake mu mun haye cikin sabuwar shekara mai daraja. Mun haye shekara 2021 kuma mun shigo cikin shekara 2022. Bari a ɗaga murya a yabi Ubangiji da haleluya, haleluya, barka da shigowa cikin sabuwar shekara. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu a yau annabci ne sosai, kuma na haɗa bangaskiyata tare da naku don zantar da cewa wannan watan zai zama farkon manyan mu'ajizai masu girma a cikin rayuwarku cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine ganin wannan rana na farko cikin wata na farko cikin wannan sabuwar shekara, ita ma da kanta mu'ajizi ne wanda Ubangiji Allah ya yi mana. Abin godiya ne ga Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda aka gani a cikin ayar tunawa ta yau, wato idan muka dubi ayar tunawanmu a Fitowa Sura 12 aya 2, wanda ta ce wannan za ta zama watan farko cikin shekara. Allah yana gaya mana cewa wannan farkon watannin ne da ba za mu manta da alheri ta cikin gaggawa ba. Wato abin nufi shine Ubangiji zai ziyarce mu da irin alherin da ba za mu manta a sawake ba. Kaunataccen Ubangiji, mafarin yanci ne daga dukkan ƙangi, daga dukkan baƙin ciki, daga talauci, rashin lafiya, kasawa da hallaka ta har abada ga waɗanda suka ba da rayukansu ga Yesu Kiristi. Allah ya kwatanta lokacin Idin Ketarewa na farko wanda ceton Isra'ilawa ya biyo baya a matsayin farkon watanni. Wato lokacin da aka samo Faska da ‘ya'yan Isra'ila suka bar Masar za su koma ƙasar alkawali, an nuna mana cewa daga ran da suka bar ƙasan aka fara ƙirga musu kwanakin wata cikin sabuwar wata.
a matsayin watan farko. Ya kaunatattuna, ba ku fara rayuwa ba sai kun sami yanci ga baki ɗaya daga bauta. Wato fara morar rayuwa cikin Kiristi shine a samu yanci ga baki ɗaya daga duk kowane irin bauta a cikin sunan Yesu. Bari ya kasance haka, amin. Duk da cewa ‘ya'yan Isra'ila sun yi rayuwa sama da shekaru 400 a ƙasar bauta, wato cikin bauta a Masar, Allah ya kwatanta watan da ya cece su a matsayin ainihin wata na ɗaya, kuma watan da ya fi mahimmanci. Menene suka yi domin su samu yanci da ya sanar da ƙirga wanzuwarsu? Za mu ga cewa suka shafa jinin rago kamar yadda aka umarce su da su yi. Wato abin da ya kawo wannan ceto ga Isra'ilawa daga ƙasar bauta shine bisa ga umarnin Ubangiji sun kowa ya yanka tinkiya, ɗan tinkiya da aka yanka nan aka sa su su shafa jinin tinkiyan nan a bisa ƙofa. Gama Ubangiji Allah ya ce idan mala'ikansa ya ga jini zai wuce su ya bar su lafiya. Wannan siffa ce ta jinin Yesu da za a zubar domin kuɓutarwa da mu daga kowane irin bauta. Kuma mun riga mun ga cewa wannan jinin an zubar ta hanyar gicciye Yesu Kiristi. Ayyukan Yesu ya bayyana irin wannan ceto da Isra'ila suka samu, mu ma yau muna moranta ta wurin gicciyen Yesu Kiristi da ya zubar da jininsa a madadinmu. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a cikin Ibraniyawa Sura 9 aya 13 zuwa 14. Ibraniyawa Sura 9 aya 13 zuwa 14 tana cewa, gama idan jinin bijimi da na awaki da tokar karsana da ke yayyafa kazamta suna tsarkakewa ga tsarkakewar jiki, belle kuma jinin Almasihu, wanda ta wurin Ruhu madawwami ya mika kansa mara aibu ga Allah. Kun tsarkake lamarinku daga matattun ayyuka domin ku bauta wa Allah rayayye. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta a yanzu ya nuna mana cewa a da ana haɗaya kafin zuwan Yesu, kuma bisa ga wannan haɗaya ana zub da jini, jinin dabbobi, kuma yana aiki. To shin idan jinin dabbobi yana aiki a wancan lokacin, kaka kuma za a ce game da jinin Yesu Kiristi, game da wannan jini wanda jini ne na mutum, ba wai mutum kawai ba, amma kalma daga wurin Allah da ta bayyanu ta zama jini da nama ta zama mutum. Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa Yesu Kiristi bai taɓa sanin zunubi, amma ya ɗebi zunubinmu, ya mutu, ya tashi. Godiya ga Allah Ubangiji, domin ana nuna mana cewa wannan jinin Yesu Kiristi ya fi kowane jini. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cikin sunan Yesu, amin. Ina cewa barka ga ‘yan uwa ‘ya'yan Allah a duk faɗin duniya, kuma ina addu'a cewa babu wani abin da zai ƙwace mana yancinmu cikin Kiristi cikin wannan shekara 2022 da kuma shekaru da yawa a gaba masu zuwa a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kamar yadda muka karanta a cikin karatun Littafi Mai Tsarki na yau, bari albarkar Ubangiji ta cika rayuwarmu, tana cikawa tana zubewa, haka kuma ya kasance a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, amma fa idan har yanzu ba a karɓi Yesu Kiristi ba, wato ba ba da rayuwa ga Yesu ba, ina ƙarfafa ku ku yi haka a yau domin ku samu yanci daga kaiyen Shetan. Kaunataccen Ubangiji, sunan Ubangiji husumiya ce wanda adilai sukan gudu su shiga su samu tsira. Mun riga mun ga batun jininsa ba da jimawa ba, yanzu kuma mun samu fahimtar sunansa ma haka ne. Don haka mu karɓi Yesu Kiristi domin mu samu kiyayewa da cin gaba. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka, amin.
Jinin Yesu har yanzu yana samuwa sosai ta wurin bangaskiya. Kawai a furta zunubi, a tuba daga dukkan zunubi, hakan nan kuma a tsarkaka da jinin Yesu Kiristi. ‘Yan uwa, za mu ga wannan cikin littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7 har zuwa 9. Littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7 har zuwa 9, za mu ga yadda Ubangiji yana bukatan mu, mu zo gabansa ta wurin Yesu Kiristi, shi wanda shi ne yake a madadin lauyanmu, kuma yana roƙon Ubangiji domin gafarar zunubanmu. Muddin muka furta su, to Ubangiji zai karɓe mu ta dalilin Yesu Kiristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, furci na farko da zan yi muku a wannan shekara, ni Baba Adeboye, shi ne zai kasance lafiya gare ku a cikin sunan Yesu Kiristi. Barka da sabuwar shekara a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Inda aka maida hankalinmu, addu'a ce aka ba mu. Inda aka maida hankalinmu, an ba mu addu'a. Ya Ubangiji, na gode maka da ka raya ni cikin shekara 2021, da kuma ka kawo ni cikin wata sabuwar shekara, wato shekara 2022. Ina roƙonka, bari wannan shekara 2022 ta zama farkon al'ajibai na burgewa a rayuwata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Maimaitawar addu'a. Ya Ubangiji, na gode maka yadda ka rayar da ni cikin shekara 2021, da kuma ka kawo ni cikin wata shekara, wato sabuwar shekara 2022. Ina roƙonka ka bar wannan shekara 2022 ta zama farkon al'ajibai na burgewa a cikin rayuwata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara. Mun shiga Farawa, za mu ɗauki Sura 1 har zuwa 3. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Farawa Sura 1, Sura 2 har zuwa Sura 3. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar farko cikin watan farko cikin sabuwar shekara 2022. Bari wannan shekara ta zama mai albarka, mai wadata cikin sunan Yesu. Bari wannan wata ta zama mai albarka, mai wadata. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata a cikin sunan Yesu. Godiya ga Allah Ubangiji. Wassalam, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, mu ji wata fasara.